Alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu yi bayani akan yadda ATH suka kammala distribution na wannan watan. Kamar yadda muke gani, mun turo update din a cikin groups mu na Gabas Global Ventures da kuma channel ɗinmu na Legit Mining NFT and Crypto Airdrop. Wannan shine update ɗin da su Ethne suka fitar a yau da safiyar yau, after sun kammala, ko in ce suna gab da kammala distribution din, suka fitar da yadda tsarin distributing din ya kasance, wanda idan muka duba zamu ga gashi 1 ga watan August, kuma ga update din nan wanda sun faɗi cewa duk one gem, wato gem ɗinka guda ɗaya, an baka 0.00000834439 some, gashi nan dai wannan ATH kenan, wanda idan kai calculating za ka ga cewa wannan adadin da suka yi amfani da shi wurin converting, ko in ce wurin converting na ATH a wannan wata din, in kana so ya baka ATH guda ɗaya, kusan sai ka sa 120 gems. Kamar yadda muke gani, 120 gems shine zai baka. Yanzu idan a ce kana da gems guda miliyan 1 ko kana da guda 300,000 misali, bara mu calculating da guda 300,000 wanda yawanci mutanen mu suka samu, to ATH ɗin da zaka samu bai fi 2.5 ba, wanda bai fiye ishe ka kayi verification kawai na wannan application ɗin ba. Sai dai idan Allah ya sa ka yi referral, let's say misali kana da guda miliyan 1, so zaka ga adadin abin da zaka samu shine 8.3 ATH. Idan kuma misali adadin ATH ɗinka ya kai kamar misali guda miliyan 10, so zaka ga abin da zaka samu ya kai ATH guda 83. Sannan kamar yadda muka yi bayani akan cewa wannan ATH ɗin, kamar yadda ake ta bayani a jiya cewa akwai exchange ɗinsu da zai fara aiki na ATX, wanda gashi kamar yadda muke gani na ATX, wanda shi wannan exchange ɗin na ATX mun tura da referral link ɗin shi da mutum zai iya yin register. Kuma kamar yadda da na gani ni a cikin bayanan su, kamar sun yi alƙawarin cewa za su tura 5% ne da duk abin da mutum yake holding a cikin exchange ɗin, domin ya kasance an fara trading da shi a cikin wannan exchange ɗin a yau, wanda farashin ATH zai kai har kusan 0.4 kamar yadda suka saka. Gashi idan muka taba wurin wallet a nan wurin daga sama, muna taba wurin wallet, zamu ga price ɗin nan na ATX ɗin da za su yi launching ya kai a kan farashin 0.44, wato shi token ɗin wannan exchange ɗin na ATX. Shi kuma ATH da za a fara hada-hadan shi a cikin ita wannan exchange ɗin, za a yi hada-hadan shi akan kusan farashi na 0.4, wanda akan haka ne za a fara hada-hadan shi insha Allah. So har ya zuwa yanzu, kamar yadda na faɗa, iya abin da mutum zai iya yi shine participating a wannan seed round din da suke yi, ko da ya turo ATH din shi. Ba su ba da daman saye da sayarwa a ciki ba. Sannan kuma adadin minimum abin da mutum zai iya saya da ATH din guda 250 ne, wanda duk guda ɗaya yana kan 1.09, kusan dai 1 is to 1 ne gaskiya. Bambancin idan muka duba za mu ga ɗan kaɗan ne, kusan almost 1 is to 1 ne, bambancin ɗan kaɗan ne. So saboda haka kuma na yi bayani akan cewa duk wanda ya zo ya participating a wannan seed round din nashi ya sani sun riga da sun sanar. Na yi bayani a bidiyo na jiya cewa ba wai za su zo su sakar maka wannan ATX din bane ka sayar, akwai locking period har na tsawon 3 months. Sannan kuma idan suka tashi suna baka, za su dauka over 9 months suna maka vesting. Idan kuma ka yi amfani da USDT ne ko Pi ko Lion ka saya, to shi kuma wannan za su ke baka 2.5% ne vesting din duk wata har a gama, har a yi completing a baka wannan adadin 100% din da kake da shi. So wannan shine gaskiya yanda tsarin yake. Saboda haka sai yan uwa su sani. Sannan na yi bayani tun ajiya cewa duk wanda yake da bukatan ya tura ATH ɗin shi, har na yi advising cewa ya yi kokari ya tura shi cikin P2P, wato Ethne P2P, wanda shi ma Ethne P2P already dama mun riga da mun yi bidiyo na yanda ake amfani da shi Ethne P2P ake tura gems ko kuma shi ATH a ciki. Shi ma akwai bidiyo din a channel ɗinmu na YouTube insha Allah, da kuma channel ɗinmu na Legit Mining NFT and Crypto Airdrop da sauran groups ɗinmu na Gabas Global Ventures channel. Zaka iya dubawa domin ka samu wannan bidiyo, kuma akwai shi a description na wannan bidiyo. Idan muka duba za mu ga yanzu idan ka shiga cikin ATH app naka, idan ka shigo cikin ATH app naka ka buɗe wurin send, idan ka zo wurin send asset zaka ga internal transfer. Dama already sun riga da sun cire ATH a ciki, ba za ka iya tura shi internal transfer ba, wanda kuma ba ma tsammanin za su iya dawo da ATH a wannan wuri da gems. Sannan kuma idan ka zo a nan wurin transfer ATH zuwa P2P, mun faɗa a jiya cewa sun ce za su yi maintenance har na tsawon kwanaki 3, wato yau 1 ga watan August, so sai ranar 3 ga watan August za su kammala wannan maintenance sannan su buɗe. Har a lokacin ne advising cewa ni ina ganin sannan ko da sun buɗe, idan za mu iya tunawa a cikin channel ɗinmu na saka mana update da suka fitar, wanda kuma na yi bayanin shi a bidiyo na jiya. Za ka iya koma domin ka je ka kalli wannan bidiyo ɗin akan cewa sun fitar da tsari na adadin abin da mutum zai ke iya cirewa yanzu, ba wai duka bane ba. Ko da cikin P2P din zaka tura guda takwas ne a matsayinka na kawai KYC user wanda baka saya package ba, iya guda takwas ne kawai zaka iya turawa kamar yadda muke gani.
A cikin update ɗinmu na jiya da na turo, wanda na yi bayani a cikin bidiyo na jiya, za ka ga cewa abin da mutum zai iya cirewa. So ya kamata mutane su yi noticing wannan abin, su san abin da zai faru yanzu. In dai baka yi wani taking action ba, so yanzu abin da zaka iya cirewa na ATH ɗinka, gashi nan kamar yadda suka yi bayani, wanda yake normal KYC user guda takwas ne zai iya cirewa. Gashi kamar yadda muke gani, normal KYC user guda takwas per day, sannan per month ma guda takwas ne. Sannan sai bronze, wanda zai iya cire guda 16 a rana, kuma guda 16 ne kawai zai iya cirewa a wata. Wanda wannan bronze ɗin kana so ka yi, sai ka saka $5. Idan kuma kana so ka shiga tsarin silver, sai ka saka $36. In kana so ka shiga gold, sai ka saka 100 and wani abin dollars. Sannan da tsarin diamond da sauransu. Tsarin da yake da benefit sosai, wanda ya kamata a ce yan uwa sun shige shi tun a baya, shine tsarin holding da ATH suka zo da shi, wanda zan yi mana bayanin sa a halin yanzu. Idan muka duba, zamu ga ATH app namu ya bude. So idan muka shiga wurin premium package wanda na fara mana bayani yanzu, zamu ga cewa gashi nan tsarin premium package. Idan mutum yana so ya saya, gashi nan. Idan kana so ka je tsarin bronze, $5 ne, silver kuma $35, sai gold, sai golden shi kuma $116, sai diamond shi kuma $347. So gaskiya bana recommending mutum ya zo ya sa kuɗin shi domin ya yi irin waɗannan subscription din. As normal dai, kai ka san abin da zaka iya, shawaran da zaka iya yanke ma kanka. Insha Allah mu dai namu kawai mu kawo maka information ne akan yanda tsare-tsaren abubuwa suke. Sannan idan ka duba, zaka ga akwai wurin shi holding da nake faɗa mana, wanda cewa yana da matukar benefit da ya kamata a ce duk waɗanda suke da ATH a baya sun yi ƙoƙari sun yi. Wanda muka duba, za mu ga cewa waɗannan holdings ɗin gashi akwai su kala-kala. Akwai wanda yanzu haka akwai sauran, me zan ce, akwai sauran slot na mutane, wanda iya mutum 5,000 ne ina ga ko 10,000 suka ce kawai za su iya participating a wannan slot ɗin. Mutum idan ya yi holding ɗin guda 5,999 na tsawon kwana 770, wato 2 years kenan, zai ke samun gems guda miliyan 5 a kullum. A kullum mutum zai samu gems guda miliyan 5. Haka idan mutum ya yi holding ɗin 990 gems, I mean ATH, shi kuma zai ke samun gems guda miliyan 10 a kullum. Wanda wannan hanya ce gaskiya da mutum zai samu wannan gems mai matukar yawa tun a baya da a ce mutum ya riga da yayi. Wanda a baya mun ja hankalin mutane cewa duk wanda yake da ATH zai iya yi. So wanda Allah ya sa ya is okay. Sannan wanda bai yi ba ma, tun da ATH ɗinka yanzu ba iya cire shi zaka yi ba gaba ɗaya, instead of ka bar shi baya maka aikin komai, zaka iya kawo shi domin ya rika tara maka wannan gems ɗin. Akwai yiwuwar idan abubuwa suka saidaita, suka daidaita, su ba da hanyoyin da za a iya cire wannan ATH ɗin insha Allah, kuma ya yi daraja, kuma a samu alkhairi mai ɗimbin yawa. Waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all, domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum.